Wata mace ce take kai kawo tsakanin falo da ɗaki, cike da tashin hankali da fargabar abin da zai faru a yammacin yau ɗin. Yawan tunaninta da matsuwar son jin kyakkyawan labari daga Fanna ya yi mata yawan da ya haddasa mata ciwon kai na ɗabari ɗaya. Kusan wata 2 kenan tana shirin da take fatan yiwuwarsa domin cimma ƙudurinta. Kuma nan da lokaci ƙanƙani ɗayan biyu zai faru. Samun biyan buƙatar da zai zama mataki na farko wurin cikar burinta, ko kuma tonuwar asirin da zai janyo lalacewar komai. Tunowa ta yi da cewa Fanna ba ta da zaɓin da ya wuce yi mata biyayya, ta samu kanta da sakin gajeren murmushi wanda ya kasance ɗabi'arta idan ta jiyo ƙamshin nasara. Duk da haka, zama ya gagare ta saboda rashin natsuwa, ta kalli agogon bango na rantsatsen gwal ɗin da yake ɗaure a tsintsiyar hannunta a karo na barkatai. Sannan ta sunkuya ta ɗauki wayar landline ɗin da ke kan wani teburin gilas a gabanta, ta danna wasu lambobi, a take kiran ya shiga kan wayar da ke falon gidan. Wata siririyar mata ce ta ɗauki wayar ta kanga ta a kunnenta a ladabce tamkar tana gaban uwar ɗakin nata ta ce, "Hajiya, na shigo ne?" "Eh," kaɗai ta iya cewa ta kifa wayar tana jin kamar zuciyarta tana juyin waina a cikin ƙirjinta. Da hanzari Madan Zainaba ta miƙe domin cika umarni. Cikin sassarfa ta soma bin matattakalar benen da zai sada ta da ɗaki na uku kuma na ƙarshe a sama. Hannu na rawa ta tura ƙofar ɗakin da tun safe yake a rufe ta shiga, kamar kullum sassanyen ƙamshin turaren wuta da ya kama ɗakin ta fara shaƙa. Kai a ƙasa ta ƙarasa shiga ta same ta tsaye a jikin taga ta ba ta baya. Sassauta murya ta yi a ƙoƙarinta na son kwantar mata da hankali da tsoron ɓata mata rai. "Ki ƙara haƙuri Hajiya, kin san dole ne ta yi abin da yake so ko don gudun kada ki tona mata nata asirin." Cikin takunta na ƙasaita da isa ta jiyo tana murmushi. Tun asalinta mace ce mai dakakkiyar zuciya wadda sanin ainihin abin da yake ƙunshe cikin tunani da zuciyarta abu ne mai matuƙar wahala. Ba domin komai ba sai saboda ƙwarewarta wurin nuna fuskoki mabambanta da suke dacewa da duk yanayin da ta samu kanta. Tana da tsananin wayo da dabara wurin samun abin da take so. Hajiya Hafsatu Manga Bukarti kenan. Asalinta mutuniyar jihar Borno ce, a kamannin fuska ta ɗebo mahaifiyarta Bafulatanar Usul, amma a ƙirar jiki da kuma launi dangin mahaifinta ta biyu. Tana da tsayi sosai wanda zai ba mai kallon ta tabbacin ita ɗin ta rabu ƙabilar Kanuri. Duk da kasancewar ta baka, yanayin rayuwa ya sanya fatar ta gogewa tana sheƙi. Kasancewar ta tashi cikin arziki kuma ta yi aure cikinsa, ya sanya ta cikin sahun farko na matan da ake kallo a sake kalla saboda kyau da gayu. Zanen fuska da ta gada wurin mahaifinta bai rage komai na kyawunta ba sai ƙarin kwarjininta. Tana da tsaga guda biyu, ɗaya daga tsakiyar goshi har ƙarshen hancinta, sai bibbiyu a kumatu da wasu biyun a gefen kunne sirara. Mace ce mai kimanin shekaru 40, gogaggiyar 'yar boko wadda ta karanci aikin jarida har zuwa matakin digiri na biyu, wato masters. Sai dai bata taɓa aikin da ya shafi karatunta ba. Hasali ma tana miƙa ragamar ilimin da take da shi ne wajen shirya abubuwa yadda take muradi kuma daidai da buƙatarta. Madan Zainaba amintacciyar mai aikin ta ce wadda za su yi kai ɗaya ta fannin shekaru, saɓanin gogewa, amma hakan bai hana ta yi mata hidima cike da ladabi da biyayya ba. Asalinta mutuniyar Kogi ce 'yar ƙabilar Igala. Sun haɗu ne a wani asibitin kuɗi a Lagos wanda ya kasance wurin zuwansu in dai suna Najeriya. Kasancewar nan suka zauna da mijinta na fara kafin su dawo Abuja bayan rasuwarsa. Ba wani sabo suka yi da ba da farko saboda Madan Zainaba mai shara da wankin ban ɗaki ce. Wani abu mai girma ne ya zama silar amintarsa har ta kai Hajiya Manga, kamar yadda aka fi saninta, ta ɗauko ta zuwa gidanta. Ba ta da matsalar zaman gidan saboda bazawara ce kuma 'ya'yanta suna gurin mahaifinsu, sai dai ta kai musu ziyara. Tamkar waziriya take ga Hajiya Manga, ita ce mai sawa da hanawa idan ba ta kusa. Tashin hankalin da Fanna take ciki ba zai faɗi ba a wannan yinin. Tana cikin tsaka mai wuya domin gaba ɗaya tun bayan da Hajiya Manga ta faɗa mata buƙatar ta, sannan ta haɗa da tsoratarwa, ta fahimci cewa tana cikin yanayin da Bahaushe ke kira gaba kura baya sayaki. Zaɓi biyu ne rak tare da su. Ko dai ta tursasa Alhaji Audi ya sake ta ta koma gidan mahaifinta ya yi ƙulle-ƙullen ƙobara da ita, ko kuma ta ci gaba da zama da shi. Idan har ta yi hakan kamar ta daɓa wa kanta wuƙa ne, domin Hajiya Manga tana da ƙwaƙƙwarar shaidar da za ta zubar mata da mutunci da kima a idon duniya bayan ta kashe mata auren da ƙarfin tsiya. Duk mai hankali baya buƙatar neman shawara akan wanda ya kamata ya zaɓa. Amsar a bayyane take.
Sai yanzu ta gazgata zantukan da ta jima tana ji cewa Hajiya Manga tana da hannu wurin watsa duk wani nema-neman auren Alhaji Audi, yayan marigayi tsohon mijinta, kamar yadda jita-jitan yake yawo cewa ake yi. Tun bayan rasuwar uwar gidansa, duk lokacin da ya nemi aure sai ta yi kutu-kutu ta shiga ta fita. Ƙarshe sai dai a ji cewa ya fasa auren saboda an samu mishkila daga ɓangaren matar. Lokacin da nata mahaifin manaja a reshen kamfanin Alhaji Audi da yake garin Maiduguri ya gabatar masa da ita akan ya nemi aurenta, ko kaɗan bai samu matsala da Hajiya Manga ba. A taƙaice ma ita ce ta farko wajen ba da gudunmawa 100%. Ashe ta lala take yi musu. Aure shekara 2 ga ƙaramar yarinyar da ko yaye ta ma bata isa ba, amma ana neman raba iyayenta. Murɗe ƙofar ɗakin nata ta ji an yi cikinta ya ba da wani mahaukacin sauti saboda tsabar firgici. Yau ce rana ta ƙarshe da Hajiya Manga ta bata ko kuma ta tona mata asiri. Sake lafewa ta yi ta rintsa idanuwanta daga kwance tana jin shigowar Alhaji Audi tsakar ɗakin. Ransa a matuƙar ɓace yake da sabuwar tsirfar Fanna a 'yan kwanakin nan. Fitsara da rashin kunya kullum sai ta tsiro da sabo gare shi, ko girmansa ba ta gani. Bargon da ta rufa da shi ya yaye da ƙarfi ya yi jifa da shi a ƙasa, sannan ya kira sunanta da sigar gargaɗi. Fanna! Ga tsoro a zuci, amma haka ta dake ta tashi cike da tsiwa. Sunana kenan? Kallon mamaki ya bi ta da shi, a zahiri faɗa yake son yi mata ko ya kamata ya falla mata mari, sai dai darajar mahaifinta a wurinsa yake dubawa da ƙuruciyarta, shi yasa ya canza akalar maganar da ya niyyar yi zuwa lallashi. Zauna mu yi magana. Ya nuna mata bakin gadon, shi kuma yana tsaye ya ɗora kafa ɗaya akan gadon. Ya rankwafo daidai saitin fuskarta. Alhaji Audi Karam ba shi da tsawo sosai, kuma babu ƙiba, sai dai ba a kira shi ramamme ba. Baki ne ba wuluk ba, mai katon tumbi da sankon da ya fara cinye gaban kansa. Fanna ta kawar da kanta gefe saboda tumbin ya matso gaban fuskarta sosai. Kaga Alhaji, babu sauran magana a tsakaninmu, kai ka sauwaƙe min na kama gabana ko ana auren dole ne. Ni yake faɗawa haka Fanna? Kai waye da ba za a faɗa maka haka ba? Kuɗi ne dai takamarka, ni kuma ba sa gabana. Ta furta cikin sarƙewar murya, gabanta na dukan uku uku saboda irin kallon da yake jifanta da shi kamar zai kai hannu ta ji saukar duka. Ba ni da lokacin ki, ya ayyana a zuci saboda ya kula abin nata har da alamun zuga. Saboda haka ya sauke kafar sai ya juya zai bar ɗakin. Tana ganin haka hankalinta ya sake tashi, bata san lokacin da ta dankaro ƙaryar da take ganin za ta iya zama madafa ga tashin hankalin da ke bibiyar ta ba. Alhaji, ka raka sake ni tun kafin na tona maka asiri duniya da san sirrin da kake. Magana bata gama fita ba ta haɗiye ta tsaf saboda wani rikitaccen kallo da ya shiga jefa mata. Cikin kankanin lokaci sai ga wuyanta a tsakiyar hannunsa na dama ya kai na mata mummunar shaka. Bakinsa har wata kumfa yake yi saboda kiɗima da ɓacin rai. Me kika ce? Na ce me kika ce? Me kika sani? Ya shiga jero mata tambayoyin bayan tuni ta yi nadamar amfani da tsoratarwar da aka yi mata a kansa. Kakari take yi, idanuwanta sun yi waje saboda azabar duku. Hannuwanta biyu ta saka tana ƙoƙarin cire nasa guda ɗaya amma ta kasa. Alhaji Audi ya yi fushin da ba ta taɓa ganin irinsa ba, idanuwansa jajir ya sake cewa, me kika sani? Fanna tana kakarin wahala domin ya sassauta shakar da ya yi mata, ba abin da ke tashi sai hucinsa kamar mahaukacin kare. Da alamun jira yake ta yi magana, murya can ƙasa ta ce, wallahi ƙarya nake yi. Saki na kawai nake so ka yi na faɗi haka. Sai da ya gama yi mata kallon tuhuma mai cike da zargi sannan ya yasar da ita a ƙasa ya fice daga ɗakin. Ajiyar zuciya ta soma saki da hawaye, sai gashi ya dawo ya jefa mata takarda akan fuskarta. Saki kike nema ko? Gashi nan na yi miki uku, kuma kafin a kira magariba ki tabbatar kin fita daga gidan nan. Idan ba haka ba sai kin gwammace kiɗa da karatu. Kuma kada ki sake ki ɗaukar min ya ke kaɗai zaki fita shashashar banza. Ko da Alhaji Audi ya fita cikinsa sai tsima yake yi, ya kai mari ya kai goro. Tunani yake yi ya kasa gasgata shin shaci faɗi ta yi ko kuwa da gaske ne ta san wani abu. Sirrin sa ɓoye yake, yana da yaƙinin kuma waɗanda suka sani har da ubanta Alhaji Ari ba su isa su tona shi ba. A take hankalinsa ya fi kwanciya da ya gasgata zancenta, yana mamakin me tunzura ta yasa ta nemi saki haka. Wata zuciyar ta raya masa ba zai wuce yaro sa'an da take burin aure ba, tunda dama tana da saurayi aka yi mata fin ƙarfi saboda babanta yana kwaɗayin ƙarin matsayi a wurinsa. Wayar da ke falon farko kafin a shiga katafaren ɗakin sai ya ɗauka da zumar kiran Alhaji Ari ya ci masa mutunci akan sakacinsa da Fanna. Sai ya ji tana magana daga ɓangaren ta, kasancewar wayar landline ce idan wani yana magana akan ɗaya daga cikin kwawunan wayar gidan wani zai iya ji, waɗanda suke ɗakinsa ɗaya tana kama duka gidan.
Ɗaya kuma lambar su ɗaya da ta ɗakin Fanna, sai kuma salula da yake amfani da su kawuna biyu masu masifar tsada. Shiru ya har da ɗora hannu ya toshe daidai bakin saboda kada su farga cewa ana sauraron su. Muryoyinsu tartar ya gane kowa a ciki. Fanna ce take cewa, "Ki faɗa mata ya bani takardar kuma saki uku ne." Madan Zainaba ta ce, "Kin kyauta wa kanki, kada ki manta idan maganar nan ta fita ke ce zaki kwana a ciki." A tsorace Fanna ta gangama wayar daga nata ɓangaren, tana waige kamar wani zai ganta. "Madam Zainaba, ki taimake ni, ko nawa ne zan biya, ki bani hotunan dan Allah." Siririyar dariya Madam Zainaba ta yi kafin ta ce, "Hotunan haɗuwarki da tsohon saurayinki a Nikon Nuga Hilton garkuwa ne a wurin Hajiya Manga. Kamar yadda ta yi alkawari ba za ta taɓa nuna wa kowa ba cewa kina yawon ki duk lokacin da Alhaji Audi baya ƙasar. Ke ma ki riƙe bakin ki, kada wanda ya san cewa da hannunta a mutuwar aurenki." Madan Zainaba sai dai kafin ta karasa isar da muradin ta kit Fanna ta ji shiru, an bar ta da kan waya a hannu. Sai gumi da yake tsatsafo mata kamar wadda ta yi tsere. Tana cikin maiwacin hali, a ɓangare ɗaya ga Hajiya Manga, sannan ga mahaifinta, sai kuma abin da ya tsaya mata a wuya ya ƙi sauka, wato tunanin wani sirri ne Alhaji Audi yake ɓoyewa wanda ya janyo sauyawarsa lokaci guda. A nasa ɓangaren kuma sai da ta ijiye wayar sannan shi ma ya ijiye ta hannunsa, kansa gaba ɗaya ya kulle. Me yasa Hajiya Manga take shiga tsakaninsa da aure haka? Idan sauran ta kawo kabili da ba da halayensu ba su da kyau, me yasa ta takura Fanna akan neman saki? Sannan ƙarin takaicinsa, Fanna tana yawo da igiyar aurensa. Jiya komai ya takure masa, ya tashi ya buɗe firij ɗin ɗakin, ya ɗauko kwalbar giyar Gwalta, ya cizge murfin, ya shiga kwankwaɗa ba tare da tunanin zubawa a kofi ba. Washe gari Alhaji Audi Karam da kansa ya kira Hajiya Manga da Alhaji Ari, ya nemi su zo, yana son ganin su kafin ƙarfe 4, saboda tafiya Japan da take gabansa akan harkar kayan wuta, yana son buɗe wani sabon reshe mai suna Karam Electronics a ƙarƙashin inuwar Karam Holding Inc. Zuciyarsa ce ta kwana da zurfin tunani akan dalilin da yasa Hajiya Manga take yi masa haka. Ya sani cewa a halin yanzu babu yadda za a yi a ambaci mutum biyar da suka fi kowa kuɗi a Najeriya, sunansa bai zo a na biyu ko na uku ba. Shekara 3 da 'yan watanni da rasuwar ƙaninsa Alhaji Ibrahim Karam. Amma ya bunƙasa kasuwancin nasa sosai fiye da lokacin da ƙanin nasa yana raye. Ribarsa ta haɓaka, arziki ya kama ƙasa. Mata rububinsa suke yi, shekaru ko cikinsa da yake kwajaja bai sagar musu da gwiwa ba, in dai za su amsa sunan iyalinsa. Shigowar Tony PA, personal assistant ɗinsa, cikin falon da yake karɓar baƙi ce ta katse masa tunani, ya sanar da shi isowar Alhaji Ari. Umarni ya bayar da ya shigo da shi saboda yana son su zanta kafin isowar Hajiya Manga. Dalilin sa kenan na ba da awa guda tsakanin lokacin da ya ba su na ganin sa. Fuskar Alhaji Ari kamar wanda aka aiko wa saƙon mutuwa, yana cikin ɓacin rai mai tsanani. Ko hannun Alhaji Audi da ya miko masa su gaisa ya ki karɓa. Tony na rufe ƙofar bayan ya jefa Alhajin wani irin kallo tamkar zai kai masa duka, ya soma magana. "Alhaji Audi, ni zaka wulaƙanta ka sako min ya saki har uku?" ya faɗa yana haki. Alhaji Audi bai nuna ɓacin rai ba ko kaɗan. "Ka zauna Alhaji Ari, akwai abin da nake so ka sani." Baza hannuwan babbar rigarsa yake yi cikin yanayin ko in kula ya ce, "Babu wata magana tsakaninmu, kai kasancewa a tafin hannuna kake. Billahi lazi duk ranar da na buɗe wannan bakin," ya ɗora manunin yatsan sai yana bubbuga labbansa, "sai ka ji ina ma baka kai Ari." Alhaji Audi ya daka masa wata irin tsawa mai firgitarwa ba tare da ya jira ya amsa ba, ya nuna shi da hannuwansa. Murya a kausashe wanda kamar aka yi wa wahayin mutuwa. "Jiya Fanna ta kalli tsabar idona tana faɗa min cewa ta san sirri na, yau kai ma kana ikirarin tona shi. Ba da niyyar tsawaita magana, kai ka san waye Audi farin sani, shiga gona ta ba zai yi wa kowa kyau ba, saboda haka ina shawartar ka da ka rubuta ka ijiye, duk ranar da kaikayin baki ne makwasar ka sai na nuna maka wannan Audin ya fi wanda ka sani a da." Jikin Alhaji Ari sai yayi sanyi lakwas, ba wai dan bacin ransa ya sarara masa ba. Zama ya rigijib akan kujera, cire hularsa yana fifita da ita, ba don zafi ba sai don rasa abin yi. Dorewa ya kada ya nuna masa tsoron da yake cin zuciyarsa, ya soma magana. "Alhaji Audi, me yasa ka yi min haka? Na taimaka maka lokacin da kake buƙatar taimako, kuma na iya baki na akan sirrinka. Abu ɗaya na nema shine ka auri Fanna domin daga min darajata. Shine kai mata sakin da babu gyara don ka nuna min iyakata." Ko ɗaya Alhaji Ari. Mutuwar auren nan ba aikin kowa ba ne sai na Hajiya Manga. Ya faɗa masa duk abin da ya ji a waya tsakanin Madan Zainaba da Fanna a yammacin jiya. Sai da ya sha ruwa rabin tumbulan da yake gabansa ya ɗago kai yana kallon Alhaji Ari da ya zuba masa idanu. "Abin da ban fahimta ba shine dalilin ta ne Na hana na aure, kana ganin tana so na ne? Yake ce da dariyar rashin yarda da abin da ya faɗa shi da kansa. Sai lokacin Alhaji Ari ya soma samun natsuwa har ya iya kawo nasa hasashen akan dalilin Hajiya Manga. Baka tunanin ko akan Arkam ne? Shekara 3 fa ba kwana 3 ba ne. Idan akwai abin da Alhaji Audi yake gudu bai wuce a tayar da maganar Arkam ba. Hannunsa biyu ya sa ya dafa kansa sannan ya ce, ban taba zaton abin alkhairi zai zame min sharri ba Alhaji Ari. Yaron nan an yi neman har an gaji. Damuwa sosai ce ta bayyana a fuskar Alhaji Ari. In dai haka ne ni ban ga laifin Hajiya Manga ba. Gani take yi kamar wani abu ka shirya wa ɗan nata ko ya mutu an ɓoye. Ko ni ne fa dole na ɗora alamar tambaya. Ta yaya daga kai yaro karatu za a neme shi ko sama ko ƙasa kamar allura? Kwafa Alhaji Audi yayi yana kaɗa kai. Tun ranar da aka bugo waya daga makarantar na nemi kwanciyar hankali na rasa. Ko sati bai yi ba ya gudu. Ina raina shi ganin sanyinsa ya yi yawa, ashe shedanin kansa ne. To ko dai mutuwa yayi ne ba a ga gawarsa ba? Cewar Alhaji Ari, maganarsa kuwa ta ƙara dulmiya Alhaji Audi cikin tunani wanda alhini ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Sun koma tattaunawa akan batan babban ɗan Hajiya Manga wanda ya kai wata makaranta a birnin Nottingham da yake Ingila domin ya ƙarasa karatun shekara guda da ya rage masa na babbar sakandare, sannan ya nema masa gurbin karatu a jami'ar garin. Lokacin tana ta kabar mijinta ba ta cikin natsuwa da hankalinta ko kaɗan. Kasancewar tsakanin Arkam da kaninsa Jamal akwai tazarar shekara 7, shi yasa ba a sako shi ba a lissafin tafiyar domin ya yi kankanta. Amma a tsari tun farko har da nasa ɗan Shamsu, sai shi kuma ya kamu da rashin lafiya yana kwance a asibiti har aka fara karatu da sati ɗaya. Gudun kada duka su yi latti sai ya fara kai Arkam, dama shine babba, da alkawarin Shamsu na samun lafiya zai kawo shi da kansa. Sai dai kuma hakan ba ta samu ba domin kwana 4 da dawowarsa Najeriya ya samu waya daga makarantar wai Arkam ya gudu. A daren ranar ya yi sa'ar samun jirgi suka tafi shi da Tony PA. Sai da ya yi sati 2 ana yawon ofishin jakadanci na Najeriya da ke ƙasar da na 'yan sanda neman madafa. Kafin su dawo sai da ya rame cikinsa ya ɗan ja baya saboda tashin hankali. Bayanai daga Airport sun nuna tabbas Arkam matashi ɗan shekara 17 bai bar ƙasar ba, amma an kasa samunsa. Alhaji Audi ya kira Alhaji Ari tun a lokacin ya bada umarnin a tsayar da akawun ɗinsa ta yadda ba zai iya cire kuɗi ba. Dole wahala ta fito da shi idan ma ɓuya yayi. Bankin da aka buɗe masa akawun a ƙasar ma a take sa aka kulle shi, amma har yau shiru babu shi babu labarin sa a idon duniya. Hajiya Manga tana gama ta kaba ko ta kan Alhaji Audi bata ba ta ɗauki Jamal suka tafi kai wa Arkam ziyara. A nan ta haɗu da mummunan labarin da Alhaji Audi yake ta ɓoye mata. Da ta tashi sai ta kira shi tana tambayar sa yaya sunan makarantar da Arkam yake. Shaf ta manta sai da suka je garin ta tuna ba ta tambaye shi ba. Alhaji Audi sai ya buge da borin kunya wai tana son nuna masa iyakarsa akan ɗanta. Shi yasa ko ta kansa bata bi ba ta tafi ganinsa. Ya gama bambamin faɗansa ya ce kuma ta dawo gida idan ya isa da ita, domin ya riga ya canza masa makaranta ma saɓanin wadda ya bata ta saka hannu a matsayin uwa. Daga ranar ta ɗora katuwar alamar tambaya akan sanar rashin faɗa mata gaskiya. Ta yi kuka ba kaɗan ba, a hankali hawan jini ya sarƙe ta, ga mutuwar miji ga ɓatan ɗa. Yanzu an shekara 3 tana neman Arkam. A gefe shi ma Alhaji Audi bai fasa ba, kamar yadda makusancinsa Alhaji Ari da Tony suka sani, amma har yau ya ki faɗa mata gaskiya da bakinsa, sai dai ya yi ta hanya hanya yana zillewa. Ƙarairayin nasa da dabaru tuni sun ƙare. Ƙarshe ya yi mata jan ido cewa a matsayinsa na wan uba ga Arkam, shi ya soke masa zuwa gida sai ya gama karatunsa gaba ɗaya, saboda soyayyar da take gwada masa ita ce take sangarta shi. Ya tashi da sanyi babu hayaniya irin ta matasa sa'anninsa. Wannan kenan. Shawara Alhaji Ari ya bashi domin su san manufarta gare ya aure ta kawai. Batun Fanna kuma zai yi mata auren kisan wuta, da zarar ta gama idda sai a mayar masa da auren su. Alhaji Audi ya yi na'am 100% ko babu komai idan ya nuna Alhaji Ari yana son zama da yarsa ya tabbatar sirrinsa zai ci gaba da kasancewa a ɓoye. Batun yawon da take yi da saurayinta ta sha ruwa in dai buƙatar su biyan za ta biya. Awar su guda da rabi Tony ya zo ya sanar da isowar Hajiya Manga da waziriyarta Madam Zainaba. Ita kadai ta shiga falon, aka bar Madam Zainaba tare da Tony a wani falon. Sai da ta gyara yanayin fuskar ta ta yi alamun damuwa sannan ta shiga falon a firgice. Takun nan na kasaita babu shi, ta kwantar da kai har da guntun hawaye ta samu wuri ta zauna. Yaya Audi, me nake ji haka wai ka saki Fanna? Ta dan muskuta tana kallon Alhaji Ari ta wutsiyar ido. Ka yi haƙuri Alhaji Ari, na tabbata kai da Hajiya Kolu kuna cikin tashin hankali, amma babu komai, gara a yi sulhu yanzu nan ya mayar da ita.
Sororo Alhaji Ari yana kallon rainin hankalin da Hajiya Manga, shi kuwa Alhaji Audi murmushi ma yayi. Babu sauran aure a tsakaninmu, na riga na yi wa Alhaji Ari bayanin komai kuma shi ma ya fahimta. Kai kai Alhaji Ari ya gyaɗa sannan ya ce abin da ya faru laifinta ne, saboda haka ba zai taɓa zumunci na da Alhaji ba. Ni dai ban ji daɗi ba gaskiya yaya Audi, saki uku ai sai yara manya masu hankali da zurfin bincike aka san su. Magana ta faɗa masa a fakaice daga shi har Alhaji Ari sun fahimta amma sai suka ƙi nunawa. Ta zauna ta yi ta yaban Fanna da nuna tausayin Kalsum saboda ƙarancin shekaru. Ƙarshe kawai fuska ta yi ita a dole tana cike da damuwa ta ce, yanzu waye zai kula da ita Kulsum ɗin yaya Audi? To mai saurare, bari mu dakata.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore.